Ya zamantakewa iyali, nagartacciyar zamantakewa take kasancewa. Haka kuma muna tsammanin malam zai taɓo su daga cikin matsalolin da muke fama da su a yanzu na auratayya, musamman irin wannan zamani na ci gaban technology, wanda miji da mata suna kwanci wuri guda, amma ita tana wata duniya, shi yana wata duniya. Tana chatting nan, yana chatting can, tana karɓar saƙonni nan, yana karɓar saƙonni can. Wanda uwa tana zaune, ɗanta yana rarrafe zai faɗa cikin ruwan zafi, ita kuma tana nan tana ƙyalƙyatar dariya, tana kallon wani clip na bidiyo da aka turo mata. Muna wani lokaci wanda ƙaramar yarinya wadda bata kai ga abarta ta buɗe ma duniya ba, amma tana da wato na'urar sadarwa a hannunta wadda za ta kashe dare tana video chat, video call, tana wato muna wani zamani wanda yana da ƙalubale na musamman. To muna sa ran malam zai taɓo matsaloli, wasu daga cikin matsalolin da muke fama da su a yanzu. Sannan tare da haka, waɗanda suka zo mana da musibbin nan da matsalolin nan, musamman Turawa, to akwai abubuwan su da muke nuna sha'awa mu kwaikwaya. Wataƙila malam zai taɓa wasu daga cikinsu domin tsoratarwa. A nan gida kuma mun san muna da wasa'il, muna da adawat, muna da abubuwan da ke taimaka mana don gudanar da tarbiyya. Misali, yanzu cikin technology akwai wayannan hanyoyin sadarwa, akwai television, akwai tashar Sunna TV, akwai tashar Manara, akwai tashar Wisal, akwai tashar Da'awa, akwai tashoshi daban-daban. To sannan akwai kuma tashoshin da ke warware abin da ke kullawa. Ba sai na faɗa ba, akwai wani shiri na musamman da ake gudanarwa kwanan nan wanda makasudinsa shine hure maku kunne ya ku mata domin ku bijirewa mazaje. Haka ne ko ba haka ba? Ya sunan shirin? Ashe duk kun sani ma kenan. To ina sa ran malam duk zai tattaɓo wasu daga cikin waɗannan ƙalubale.